نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. معاشر الإخوة الكرام, إخوتي الأحباء في الله أهل السنة والجماعة, أحييكم بتحية الإسلام, تحية من عند الله مباركة طيبة, ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa koma bayan Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sira mai yawa da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi da'a ga Allah, sa'annan suka yi da'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatun najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah nake roko, Allah ka tabbatar da mu kan aqidan Ahlus sunna, mu yi rayuwa Ahlus sunna, mutuwa ta kai Allah ka kashe mu Ahlus sunnati wal jama'a. Muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda a cikin ikonsa da ganin damansa ya sake kaddara saduwanmu a cikin masallacinmu na Ahlus sunnati wal jama'a a cikin wanga rana mai albarka, cikin wanga lokaci mai albarka, cikin wata kuma mai albarka, watan Safar yana da kwana 10. Hijiran manzo Allah na da shekara 1442, ya yi daidai da miladiyan Annabi Isa shekara 2020. Muna cikin watan September. September na da kwana 27. Ga munan kai saye cikin masallacinmu na Darul Hadith, Jami'ut Taqwa, ƙarƙashin makarantarmu na Darul Hadith, don gabatar da darasi na tafsirin Alkur'ani. Abu na farko, ikhlasi muke roƙo Allah, Allah ka ba mu ikhlasi. Abu na biyu, Allah muke roƙo ya tabbatar da mu akan kyakkyawan da'a ga Annabi Muhammad. Kurakuranmu da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, duk Allah ka yafe muna. Ubangiji Allah ka yafe muna. Ubangiji Allah ka yafe muna. Ga dattawa da suke tare da mu kullum, mu da su muke karatu a da safe da rana da yamma, duk lokacin da za mu yi karatu suna zaune. To ina roƙon Allah, Allah kai ne Allah, rayuwarsu wanda ya saura Allah ka sa albarkan saifi wanda yake ya wuce. Ubangiji Allah ka azurta su da lafiya. Ubangiji Allah ka sa su raka mu nisa. Allah ka sa su yi haƙuri da mu matuka har lokacin da za mu rabu lafiya. Yaro she haƙuri ko? Zama da yaro she haƙuri, babba kuma bola. To Allah ya hada hankulan mu tare. Samari kuma Allah ya ƙarfafa ku baki ɗaya. Allah ya ƙarfafa mu baki ɗaya. Ubangiji Allah, sauran maluma da ke tare da mu, Ubangiji Allah ya gyara zukata. Allah ya fidda makirci. Makirci malami ba kyau. To Allah ya fidda makirci cikin zuciya. Allah ya gyara zuciya, mu tafi lafiya, mu kare kuma lafiya. Bayan Allah, har ila yau muna tare da Suratul A'raf. Muna tare da Suratul A'raf. Ita ce sura wanda yake muna karatunta a cikin wato lokaci mai tsawo. Muna tafiya sannu a hankali, sai gashi na yau mun zo shafi bango na ƙarshe. Bango na ƙarshen ma ina jin muna kan aya ta 199, domin wurin nake son saki.
Wancan sati sai muna bugawa muna wucewa, muna bugawa muna wucewa, muka ba mu son mu yi buga-buga. Mun gane? Eh, akwai buga-buga, ba mu son buga-buga. To wancan sati mun buga, muka yi buga-buga muka wuce, muka ce a'a, yau za mu koma khuzil afwa wa'mur bil urf wa a'rid 'anil jahilin. Mal Umar, tafaddal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم.
بارك الله فيك يا عمر، أحسن الله إليك. نعم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
خذ العفو.
Bayan da Ubangiji Allah ya kalubalanci wannan kafiran, suka ta jin maganganu masu zafi, maganganu wanda yake an wawantar da hankulansu, don Allah ya ce wa in tad'uhum ila al-huda la yasma'u ko sawa'un alaikum ko ad'awtumuhum am antum, wani wuri ya ce alahum arjulun yamshu. Kasan an musu magana masu zafi ko, sai Allah ya ce da manzo Allah, to amma wanda suke tare da kai ga yanda nake son ka zauna da su. Allah ya aiko Jibrilu da wanga ayoyin. Jibril na sauka da ayoyin. Jibril na gaya da Annabi Muhammad, Allah ya ce in gaya maka khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin. Sai manzo Allah ya tambaye Jibrilu, ma hadha? Jibrilu, ya ma'anan wannan? Sai ya ce intazir hatta as'al al'alim. Al'alim huwa Allah. Ka jira har in tambayi al'alim wanda yake shi ke da ilimi. Ba wai Allah ya fi wani ilimi ba, a'a, ilimi kawai Allah shi ke da ilimi. In ana bayanin ilimin Allah baka nan, sai dai ni da kai ne in ana bayanin ilimin wa a ce wani ya fi wani ilimi ko wani ya fi wani, a'a. Amma wurin Allah shine mai ilimi, ba a alamu ba ne, shine mai ilimi kurum. Intazir, jira, hatta as'ala, har in tambaye al'alim wanda ya fi kowa sani ko mai ilimi. Wani ruwa ya ce la, intazir hatta as'ala rabbi, bar na je na tambaye Ubangiji na, ni ma ban sani ba. Don Allah khuzil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin, ba larabci ba ne, ba a gane ba ne, ba a ganewa ne. To amma larabci ne manfan wannan ayan sai Allah. Jibril ya koma, malama suka ce makasa sa'atan, wani lokaci kaɗan, ba wai in an ce sa'atan cikin larabci ba ana nufi awa ɗaya ba, wani lokaci mai tsawo. Sai ga Jibril ya sake dawowa, ya ce amarani rabbi, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya umurce ni, ko kuwa a inna rabbaka, Ubangijinka na umurtanka, an tasila ko an tasila man qata'aka wa tu'ti man haramaka wa ta'fu amman zalamak. To wannan kaga tafsirin ayan, abin da yasa na koma jan wanga bayanin, tafsirin ayan da aka sauko da ita, hatta tafsirin ta sanda Allah ya manzo Allah, hatta tafsirin ta sanda Allah subhanahu wata'ala yayi ma manzo Allah. Shi yasa kai ma kana iya cikin karatu a tura a tura ka kai wani wuri, ka kai girman kai, kwantar da hankali, ka nemi ka tambayi wanda ke gaban ka. Na ni na sani na kare karatu, ka iya ka kare karatu, wannan abin ya skipin ka, ko ba ka? Sai ka kwantar da hankali, ka nasu, ka je a maka bayani ka gane. In ka gane ne, in an maka bayani irin wanda dama ka sani, to kaga ka tabbatar kenan. Ko kuma a'a, a kara maka wani bayani ya kasance naka nan na nan, wanda kuma aka gaya maka nan na nan, ka samu tu'in wani kenan. To da Ubangiji Allah ke gaya da Annabi Muhammad, khudhil afwa, Annabi Muhammad, wayanda suke gaban ka ga yanda nake son ka zauna da su. Khudhil afwa, karki abin da yake al afwa, abin da yake shine mafi sauƙaƙa. Ya ma'ana al afwa sauƙaƙa, sauƙaƙa bi ma'ana cikin halayyan waɗannan da ke tare da kai da sahabbai wanda suke gabanka, abin da ni Ubangiji Allah nake nema gare ka ne, khuzil afwa. Abdullahi ibn Abbas ya ce amara Allah, Abdullahi ibn Zubair ya ce amara Allah nabiyahu an ya'khudha al-afwa min akhlaqin nas. Allah ya umurci ba annabinsa manzonsa ya riki afwa daga cikin halayyan mutane. Al'afwa cikin halayyan mutane shine abin da ya bayyana gare mu.
Ba abin da ba mu sani ba mun je muna bincike. Abinda ya bayyana gare su, abinda ya gaya maka da abinda ka gani, ka yadda da shi. Kada mutum ya gaya maka magana ko ya fito da wani abu ya yi bayani, bayan ya wuce ka ce dukan na saurara ne, ƙarya ne, na san da zai yi. Allah ce kaka musu haka. Duk abin da suka gaya maka wannan ka sani, kuma ka tasawwake lamari a kansu, kaka kuntata musu, kaka zama King Kong, kaka zama master, ka zama wani kamar ka zama Mugabe. Kun san Mugabe ko? Kaka zama Mugabe, kaka zama dictatori. Al'afwa, in bayani ya tashi, wani ya lamari yake, shi aka maka bayani, ji ka amince. Sabon manzo Allah, wa'ansu munafikai da manzo Allah ya fito gazwatu Tabuk, manzo Allah ya zo, mutane 72 suka shigo. Da zuwan su kowa ya ce manzo Allah kaza, wallahi matana ne kaza. Manzo Allah ce ba damuwa. Wani ya ce ɗana kaza, manzo Allah ce ba damuwa. Wani ce manzo Allah na shirya wa zan bi ka amma kaza, manzo Allah ce ba damuwa. Duk abin da suka faɗi manzo Allah na saurara. Shi suka ce huwa uzun. Kun ga fa Allah kiyaye kalmatu uzun nan mugun kalma ne. Wato manzo Allah shi misali ko me ka ga mai ji yake yi, wato bai da wani wayon ma binciken magana. To kaga munafiki haka yake. Wanga tabi'o'in ga muminai kwanciyar hankali ne. Tabi'o'in kuma bayan Allah na in kana nuna shi zuwa ga wanda yake ganin shi yayi smart, sai yana ganin baka sa abin da kake ciki ba. To shine Allah ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, khuzil afwa, abin da ya sauƙaƙa daga cikin tabi'o'insu karki wannan abin. Wannan tafsirin ne min tafasir wa tafsir yaqul khuzil afwa ay bimana a'fu anhum, duk abin da suka maka ka yafi. Suna gaban ka duk lokacin da suka saba maka ka yafe. Shine Jibril ya ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amaraka rabbuka, Ubangijinka ya maka umurni an tasila man qata'aka, wanda ya yanke maka ka sadar. Yasa maluma suka ce eh ana bayanin silatul rahim, sadar da zumunci, ba yi min maka shine zumunci bala. Wannan yana zuwa bar ni ma in tafi, wannan kuna yi ba ruwan Allah ma da ku. Kai wallahi bukin wanga ya kamata in tafi saboda rana kaza yayi kaza. Kai wani ana bayani sai yana ƙoƙari ya kamata mu je, ba lada ciki. Abinda akwai lada ciki ne wanda ba ku ganin shi sam, ana yi bai zuwa ba kai ba a jinsa sam, ya yanke ya je wani bigire ya yanke da mutane, to ka tashi ka bi shi lokacin ka sadar zumunci.
Allahu Akbar.
Sil man qata'aka, sil man qata'aka. Da Allah sabon manzon Allah da Allah ya ce manzon Allah sil man qata'aka, su da manzon Allah a gani ido wake sama, balantana ma haka ne manzon Allah ke sama da su wurin daraja. Amma duk da shi sai Allah ya ce kai da kake sama da sunna ba annabi manzon nan in sun yanke ka bi su. Ashe sadar da zumunci kamar yadda mu nan muke gani ya kamata yaro ko kankani ko wanda take kasa ita za ta bin mutane, ba shine sunnan manzon Allah ba. Sunnan manzon Allah ne wanda baka expect ya zo gida ya gaishe ka da ya bullo ya kwankwasa, ta alaliya aka yi lafiya, ce wallahi ba komi ba ne, na jima da ganin ka ne ƙwarai, za yi wurin sati ɗaya kenan, sati biyu ban kanka ba ban ji ka ba, shine na zo in duba ya kake da kai da iyalinka. Wanga shine zumuncin sunnan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma yaron gabe zuwa kaza kaza mun yanke shi, wannan aikin banza ne. Kun gani ake sadar zumunci, wanga shine zumunci. Sai sa wanda muke nan ba zumunci ba ne, shirme ne, shirme ne ko kuma sanci. Ko kuma mutum bari in tafi saboda in ban tafi ba an min sai gumi. Wurin ga barin tafi fa don ban tafi ba an tambaye ni. Akwai wani mai sai gumi ya ce malam ya ban ganka ba. In ya tambaye ka ya ban ganka ba, shi ka ce kai ke ba da lada.
Na'am.
Duk wanda abin sunna, sawa'un ka san kaje in kaje walima akwai lada, in kaje ta'ziya akwai lada, in kaje jana'iza akwai lada. Wa ke ba da ladan? Shaidan adam ya ce ya ban ganka ba, shi ce malam kai ke ba da ladan ne. Sauki, domin wurin nan duka an yi bayanin zuwansu da irin ladan da za a bayar. Shi yasa ba hannunka ba hannun wa yake. Kamar wanda nake gani wanga shi almara ne yana da ban dariya, to ban sani ba ko ganganci ne ko haka ne abin. Wani ne yana saye yana manne da mota yana saye haka, shi wanda dattijo zai wuce, shi ya ce malam ya na bar ganin ka zango. Ya ce baba zangon ba komi, she gulma. She wuce.
To kaga wannan gobe an mai tambaya kuma. Ce ya na bar ganin ka yanzu, ya ce ba komi baba, she gulma. To Allah ya kare mu. Shi yasa wanda ke tambayan ka abin da Allah zai baka lada, she yana yi kaman zuwan nan kana zuwa ne ka burge shi. To ka bar ya gane kaman ba kana zuwa don ka burge shi ba ne. In ka je akwai lada, in baka je ba fa ba komi, ba laifi ma. Shi yasa Allah ya kare mu baki ɗaya. Sil man qata'aka wa tu'ti man haramaka, wanda ya hana ka in ka samu ka bashi. Khudh al-afwa wa'mur, khudh al-afwa, wanda shi Allah ya bashi ya maka rowa, Allah ya bashi ya tozatar da kai, Allah ya bashi ya wulaƙanta ka, sai aka wayi gari wa tilkal ayyamu, Allah ya masa wa kallabu lakal umura, shi ya zo yana kasa kana sama, halinsa na banzan nan kai ka biye shi da halin kirki.
Allahu Akbar.
Ka bari ya gane ga yanda ake da kuɗin.
Am.
Shi yasa wanda ya hana ka in ka samu kai ka bashi. A kaga muna nan ana tafiya ana iya a ɗaukaka wa'ansu, ka ga malam irin jiban albarka daban-daban. Wani na iya sawa'un ana iya wani dan wanka ne Allah ya ɗaukaka shi, ya wulaƙanta ka, ya wulaƙanta iyalanka, wurin kwana ya ki baka a ba wani. Ana iya wani ya ba wani kuɗi 100 Ghana cedi, ko ya ba wani kuɗi 10 million, ko ya je wani wuri ana neman kuɗi ya cire kuɗi kusan 50 million ya bayar. Kaninsa da iyalinsa na gida, abin da za su ci wannan ranar da ya ba da kuɗin nan ba shi. Mutum na iya gina gidaje, ya samu na kwanansa, yana da wannan, yana da wan, yana da wan, amma cikin dangin saƙon da ke hayi cikin single room, ya doki gidajen duka ya ba mutane na karɓan kuɗi. Akwai wanda yanzu gaban da ake yi shi ne, wani Allah ya ɗaukaka shi, ya kiya taimaka da mutane, yana ɗauka, yana abin nan kazo ya fito Turai ma ya zo kuna bin shi yana haka. Ran da Allah ya dan bullo da kai karin shi fara gaba da kai. Ya fi son kullun shi ya zo Turai ka zo ka press kayan shi, ka share ka abin gan shi, ka press kayan shi, ka share mai takalmi, ya kawo sabon mota ka ta wanke mota. To haka zai barka. To kaga shi da ya samu ya maka aika aika. Allah na gyara Annabi Muhammad, wanda shi ya samu bai kula da kai ba, in ka samu shi ne farko da zaka kula da shi.
Allahu Akbar.
Wanda ya hana ka ka bashi. Sannan ya ce masa wa ta'fu amman zalamaka. Kaga duka ya zo da, in kuka lura kaman duka ko ba kaman ba ne haka ne, duka ya zo da sigatul mudari, duka ya zo da siga ko mudari, an tasila wa tu'tiya, sannan kuma da an ta'afu ko ba ka ba, dukan su ya zo siga da mudari, wato ba nuna maka ranan iyakan wannan abin ba, ka kama yi kenan, ka kama yi kenan. To kaga wanga tabi'o'in baki ɗaya, Ja'far as-Sadiq na ba mu labari ya ce cikin Qur'ani ba ayan da ta gama makarimul akhlaq ka wanga aya.
Allahu
Domin wanga abin ka gama shi ka zauna da mutane lafiya. Wanda ya yanke maka, don Allah sauƙi ne wanda ya yanke maka kabishi. Don Allah ku faɗi gaskiya, sauƙi ne ba sauƙi ba ne. Bayan Allah sauƙi ne ka ba wanda ya hana ka. Wani ma da an yi yana zaune ce na rama, mun rama.
Allahu Akbar.
To dukan Allah na gaya da manzo Allah ba kai ba, gaya ma al'ummanka duka wannan abin na raman nan bai taso ba. Sa'annan kuma sauƙi ne in wani ya zalunce ka ka yafe, sauƙi ne. Ku da kanku kun san ba sauƙi ba ne, ni ma na san ba sauƙi ba ne. Muna Allah Allah mu rama, tabi'an dan adam kenan. To shine Ubangiji Allah ce da Annabi Muhammad khuzil afwa. Al afwan nan bi ma'ana wanda ya zalunce ka ka yafe masa. Wannan tafsiru min tafasir wa tafsir yaqul, wani tafsirin ya ce al afu shine wa yasalunaka ma za yunfiqun, sai Allah ta me qulil afu, bi ma'ana al afu nan suna tambaya yaya me za su ciyar daga cikin dukiyansu, ya za su ciyar cikin dukiyansu. Sai Ubangiji ya ce al afu in ka ci ka kare ga wanda zaka ba, bi ma'ana bayan ka ci abin da zaka taimaka da wanda zaka ba da sadaka shine raran dukiyanka, abin da ya saura ka biya bukatanka, wanda ya saura shi kai me shi ka taimaka da shi, kamar da ya zo cikin suratul Baqara mun yi tafsiri. To kaga wannan duka in ka auna na farkon da na biyun da na ukun, duka tafsirin yana kamawa, duka tafsirin yana kamawa. To zaka ga aya guda kenan, khuzil afu ya fassara farko, khuzil afu ya fassara na biyu, khuzil afu ya fassara nawa Na uku. Wannan Nana daga abin da ake kiransa i'jazul Qur'an. Aya guda ya baka ma'anoni uku. Sannan Ubangiji Allah ya ce masa me?
وأمر بالعرف.
Wa'mur bil urfi. Sa'annan ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, al urfu malum suka ce kullu ma ya'rifuhu shar'u. In an ka ce al urf, kullu ma shi al urfu da al ma'ruf da al arif duka ma'anarsu guda. Al urfu wal ma'rufu wal arif duka ma'anarsu guda. Qur'ani ya zo da biyu, bai zo da guda ba. Qur'ani ya zo da al ma'ruf, Qur'ani ya zo da al urf, amma bai zo da me? Al'arif ba. Sabida bayan Allah malum na bayani suka ce da shi al'urfun nan da shi kuma al-ma'rufun nan da al'arifin nan duka cikin kalmar larabci ma'anansu guda. In an ce al-ma'ruf ko in an ce al'urf, duk abin da Qur'ani da sunna ya tabbatar da shi a shar'ance shine wa'mur bil ma'ruf. Wasu maluma suka ce la, wa'mur bil ma'ruf da kalmatu la ilaha illallah ake kawai ya kare. Wa'mur bil ma'ruf da kalmar la ilaha illallah ake. Sannan me?
وأعرض عن الجاهلين.
Wa a'rid 'anil jahilin. Ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a'rid 'anil jahilin, ka kau, a'rid ka kau, 'anil jahilin, gabarin jahilai, ire-iren su Abu Jahal. Iskanci sana dewa. In ya maka wawanci, ya maka diban albarka, la tuqabilhu billadhi qabalaka bih, kaka huskance shi da abin da ya huskance ka da shi. Wa a'rid 'anil jahilin, malum suka ce iyyaka wa munaza'atu sufaha. A'rid 'anil jahilin, na girmama ka, na ɗaukaka ka, ka kai wasa kai mukabala da wawaye.
Allahu Akbar.
Allah ya baka Qur'ani, Ubangiji Allah ya sanar da kai sunna, Allah ya girmama ka, ya rufa maka asiri. Ana zaune gashi na ana zauna ayi karatu komi ya daidai, she wani wawa na wawanci, she ka stuplo ka je wurinsa. Muna iya bayan Allah mutum ya maka wani abu, she ka ce duba kaga kai ban tanka ka lafiya, ya ce duba in na tanka ka kamar ni ma wawa ne. Shi sa akwai wayansu, shi sa kun lura, ka lura cikin tafiyan gaba ɗaya tabi'o'in dan adam ma kaga alama akwai su manya cikin gari, irin su a ce kama irin su kaman John Mahama, irin su kaman Akufo Addo, da manya-manyan mu, da akwai su manya-manyan maluma da manya-manyan sarakai. Kaga an shekara wani wawa na aika magana ba su tanka shi lafiya, inda shi yake nan in ya tanka ka ya zama kai. Ke san kaga an ƙyale kan nan, an fassara ka ne kai an baka wai idza nataqa as-safihu fala tujibhu fa khair ko min ijabati as-sukut. In wawa yayi magana kaka ba da jawabi, jawabin da yafi ga wawa shine turu.
Allahu Akbar.
Shi sa ka lura kata, shi sa in kun gani mutum in kare na kuwa, akwai wanda ke sai yana ja da kare, sai kaga an wuce an ƙyale shi. To wa a'rid anil jahilin, ka kau gabarin jahilai, ka kai wasa bayan na ɗaukaka ka ka komo kasa. Shi sa kuna ke cewa eh abin ga ina son a fito ai mukabala, kai jahili ne. Yasa bai wa fito kai Darul Hadis su zo matsayinka, an zudda mutuncin Darul Hadis.
Allahu Akbar.
Zai yi ni da kai muka zo one on one yayi, amma inda nake cikin Darul Hadis nan in na je zai magana da kai na zudda mutunci kusan shekara 30 abin da aka gina. Yasa ba magana da kai. Wa'yan ga masu hankali wanda suka ba da hankulan suke saurar da su ake kai wawa. Allah ce a'rid anil jahilin wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Yasa in mun ƙyale, in kaga kai kuwa an ƙyale, kai zagi aka ƙyale, ayan ga ke aiki kanka. Ya ci kaza, shaktofi kaza ne, ai abu kaza ne, mala Adam Baba kaza ne, Adam Baba kaza ne, Malam Samadu kaza ne, sun ci kaza, shiga ji shurun an mai da kai kare.
Allahu Akbar.
Ai Softovic abu kaza ne, mala Adam Baba kaza, ai sarki ka ya mai da kai kare. Wallahi barin gaya muku, kun ga shugabannin ga ka iya kana kuwa shekara da ya maka kamar yana ji bai ji. Wannan ya cewa ai abin da muke yi suna ji, kai wawa ne, kana ji da kanka yana maka kamar wawaye suna ji, masu hankali na ji, kai wawa ne, wanda suke sauraron ka wawaye irin ka ne. Yasa wani lokaci muna nasiha, muna iya wannan ce wallahi barin jin saurari, sai a gaya maka sauraron wanga kurun ka kaskantar da kanka. Wallahi da ko ta radio in ka ji wani ya buɗe wannan zai fara magana, in ka bashi lokaci kai kanka ka wulaƙanta kanka. Shi yasa kanka bar kunnin kan ga shi kullum me shi yake.
Wallahi ina iya yi wata 3 ban buɗe rediyo ba. Wata 3. Shi yasa wani yana mai kaman ya faɗi wani abu yau mun ji ba mun ji ba. Ba yau ba za a je shekara ni ban ji ba. Shi yasa kullum muke ce muku in ka ji na banzan ni ban ji ba, shi ka ji na banzan kaka zo ka gaya mini. Shi bai same ni yadda kai ka same ni ba. Kai ka same ni da kai muna fira bai same ni haka ba. Shi ya same ka. Shi ka ji, shi ka ce an alan wani ya ce wai kai babban wawa ne. Don Allah ya ce ni wawa ne.
Allahu Akbar.
Malam wani ya yau na ji wani rediyo ba kyau ba ya ce kai zuku ne. Wa ya ce mini zuku ne? Kai. Shi sa don Allah akwai wasu kalmomi mai hikima sosai bai barkaci. She dai ma abin da zai yayi defying abin ka ji wata rana an ce maka kaza wani ya je ya kiyaye ka. Ka ce a wani ya ban samu labari ya ce ka ji a ai ba komi za a barkaji ba. Irin kalmomi haka bai kamata a ji ba. Mu yi maganin abin kurun ci gaba da aiki. Tama ba mai yawan koro-koro shine masoyi ba. Wanda inda aka yi rigiman shi za shi kalubalanci rigiman masoyi kenan. Shi sa ku gane yadda tafiyan yake. Kuma ba wanga ma cikin tafiyan hatta abota in kina da abuya ko kana da aboki ko kana da wani inda kake zama ko cikin mu'amalanka mai zuwa yana koro maka makiyinka kenan ka bar bashi kuɗi ta bin shi da mari. Wani suna akwai kuɗi da suke aje masu gulma. Da yi na shi a bashi, da ya yi shi a bashi. A'a, in yayi zuƙa mai mari, in ya faɗi abu mai zafi, ya kai ka faɗi na ji shi bai in ka iya shi kenan. Wa a'rid anil jahilin, ka kauda kai ka bar waɗannan jahilan ko me suka maka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kaka yadda wawa ya biye ka da wauta karama mai da wauta. To wannan aima manzo Allah magana ne, to amma da mu ake. Kisa ina roko mu gaba ɗaya ba sauƙi ba ne. Kaga abin da muka karanta shi kamar saukin ga ba sauƙi ba ne sam. Ni da ku duka mun san ba sauƙi ba ne, yana da wahala ƙwarai. Ba abin da muke jin daɗin shi kai ramuwa.
Na'am.
Wani ya yi shekara 10 yana tanadin ya zai rama abu. Wani yanzu haka akwai batun ramuwa cikin zuciyar shi, yana Allah Allah, akwai targeting shi, yana Allah Allah, in ya cimma targeting nan wani bi kai ne ya baka mamaki.
Allahu Akbar.
Kuzil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid. Sai Allah ya ce masa me?
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ.
Ana iya manzon Allah yayi hushi. Manzon Allah dan adam ne yana hushi. Tamam malama suka ce yaghdabu lillahi wala yaghdabu li nafsihi. Hushin manzon Allah duka yana hushi don Allah ne, bai hushi ma kansa. Hushin manzon Allah duka Allah ne. In kaga manzon Allah ya husata to an taba Allah ne. Amma an taba manzon Allah shekara da shekaru bai husata. La yaghdabu li nafsi yaghdabu lillah. Amma ku duba muna hushi ma kanmu ba mu shi wa Allah. In an taba Allah shirun daga jayi Allah ne, Allah ya makan shi fada. Wannan kenan irin masu batun banzan kenan. Ta Allah ya tsine ma irin wannan mutane. Wani kuma bai faɗi komi ba amma tabi'o'insa ke nunawa. An ce Allah kaza ba ruwan shi. An ce Qur'ani salatul fati ya fi ba ruwan shi. An ce kaza ba ruwan shi. An ce Shehu Ibrahim Allah ne, an shiga cikin ba ruwan shi. Ran da aka ce baban shi da dai zo da caloti guda ya shigo kuma shi to kuyi mamaki.
Allahu Akbar.
Wannan ko ba laifi ba ne ko zai yi da caloti gudan ne. Wani kuma an ce kakanka ke zuwa kuma shi an mai wanka ne. Akwai wani lokaci da muka ji ko minista ya faɗi ne, to mun samu labarin ba haka ba ne. Wai an tudu duka akwai inda ake muna wanka sannan mu shigo kuma shi. Ina jin an yi hushi ko? Ko ba hushi ba? Mun yi hushi. Taba Allah ba ruwanmu. A taba matanka kai hushi. A taba babanka kai hushi. Hushi. Wani ba abin ba in kaga wani ya fito ya ba ta rai. Yaron shi yayi abin da bai kamata ba aka dan shaɗe shi. She je ya kai. To wannan duka baki da hushi ne da dan adam ke yi ga kansa ba ruwansa. Amma Annabi Muhammad yaghdabu lillah. To wannan kenan bayan Allah. Sai manzo Allah ya tambaya ya ce Allah wa kaifa al-ghadab? To wanga tambayan ga in dai manzo Allah mun san hushinsa Allah yake wa hushi. To me yasa manzo Allah ya tambaya a hushi fa saboda mu? Hushi hushin nan fa ana iya a husata sosai. Wallahi wani na iya husata kafansa bai taba kansa. Wani na husata rabin bakinsa yana girgiza.
Wani ya husata malam, kai kankan ka gan shi ya husata har baki na kumfa. To shine manzo Allah yayi tambaya ya ce to irin wanga husin in ya rasa ya zai sha Allah ce me?
وإما ينزغنك من الشيطان
Kuma imma wata fisga kenan annazg, maluma suka ce annazgun nan wal akwai annazgu, sannan kuma akwai annagzu, akwai annazg nazg, sannan kuma akwai annagz, sannan akwai alhamzu, sannan akwai alwaswasa. In ka gama dukkan su baki da ma'anarsu guda, ma'anarsu shine kullu ma yadullu ala fi'li shaytani ma ibni adam. Ma'anar dukkan su baki da shine waswasi, waswasin shaitan. Wa imma yanzaghannaka, idan wata fisga, wani waswasi min shaitani ya fisge ka, mu dukkan mu shaidan na iya taba mu. Hushin nan in shaidan ya shige mu shi ke kawo hushin. Shi yasa akwai wani bawan Allah ya ta hushi, yayi hushi, yayi hushi, shi manzon Allah ya ce masahabbai wanga na san kalman dan ya fade ta hushin ga ya tafi. Suka ce lafiya. Manzon Allah ce shaidan kenan, amma akwai kalma inda ya ji in ya faɗi kalman ya kare. Sabbai suka ce manzo Allah wani kalma kenan? Ya ce a'udhu billahi samii'il alim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. In ya faɗi wanga kalma yana faɗi shi abin ya sake shi.
Allahu Akbar.
To ya aka yi manzo Allah ya ga masa wanga abin Qur'ani ne. Allah ce wa imma yanzaghannaka, ana hushin, hushin na iya samun mu duka. In fisgan ya zo, yanzaghannaka minash shaitani nazgun, in wani fisga ya fisge ka, wani waswasi ya shigo maka, minash shaitani, daga shaidan, me za ka yi?
فاستعذ بالله.
Istajir billahi, ka nemi kariya ga Allah. Shi ka ce a'udhu billahi, kana a'udhu billahi minash shaitan, magana ya kare. Shi yasa duk wani waswasin da zai zo maka, duk wani waswasin da zai zo maka, waswasin na iya zuwa daban-daban ya saka hushi, waswasin na iya zuwa maka yana bar kana wani su tunani, yana bar kana wani su tunani. Ana iya wani yana waswasi, yana tunani, yana tunani, wane ne Allah? To waye halittan kaza? Allah. Waye halittan kaza kaza? Har mutum yanzu yana tambaya, to shi in dai an ce wanga Allah ya halici, wanga Allah ya halici, to Allah da kanshi. To kaga in ka kai wurin nan ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, nazgu minash shaitan ke. Kana iya kana zaune shi kaga kana tunani, kana cewa kai wanga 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 dama mota ya buge shiyar. Nazgu minash shaitan. Yana kana zaune kana ma wani tunani. To in ka lokacin da kake wannan tunanin nan, yanzaghannaka minash shaitani nazgu, shaidan ya ƙwace ka. To Allah ya ba mu hanyar da za mu bi mu kwaco kanmu, shi ne mu ce me? Fasta ka ji, ka nemi tsari, ai istajir billahi, ka nemi kariya, ka nemi tsari ga Allah subhanahu wa ta'ala, a gun Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala.
فاستعذ بالله.
Saboda me?
إنه سميع عليم.
Saboda shi ubangijin nan in ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sami'un bi du'aika, in kai wannan addu'an nan Allah sami'un mai ji ne. Sa'annan kuma alimun, shine masani bima yuslihu halaka, da abin da zai gyara maka rayuwanka. Shi yasa in wani fisgan ya zo maka, kaka je wurin kowa, je wurin Allah. To kaga wannan ma ba wurin waswasi ba ne, ba wurin fisgan shaidan ba. Duk halin da ka shiga da shi, ka shiga ciki, duk halin da ka samu kanka, ana gaya mana ka koma wurin Allah, ka koma wurin Allah. Fasta'iz, domin shi wannan shaidan nan wa ya halice shi? Ubangiji. Shi yasa in kana neman kariya game da shaidancin wanda Ubangiji ya halici, shi ka koma wurin Ubangiji. Wannan tafsirin min tafasir kenan, ay sami'un bi du'aika alimun bima yuslihu halak. Wannan kuma wani tafsirin ya ce sami'un biman azaka, shi wanda ya cutar da kan nan, wanda ya fisge kan nan, wanda ya shiga makan nan, duk abin da ya yi Allah na ji. Alimun bi af'ali, aikace ne yanda yake kuma Allah ya sani. Shi yasa ka iya wanga kai wanga tafsirin, wanga kuma kai wanga tafsir. Na ga muku kaji an ce tafsiru min tafasir wa tafsir yaqul duka yadullu ala ijaz alquran, yana nuna kan mu'jizan qur'ani ne, ba magana guda ba ne. An iya magana yanzu ba in ka buɗe Qurtubi ko ka buɗe Ibn Kasir, kaga wurin sami'un alim ga kaga wani bi bango biyu. Bango biyu. Ana iya sura cikin Qur'ani, malami ya je balle ta ya kawo, ya buga littafi mujalladi 5 kan sura guda.
Allahu Akbar.
Wani ba sura guda, wani aya malam zai fitar, Allah ya ganar da shi Ya gano ma'anonin, yayi ma'ana, yayi ma'ana, yayi ma'ana, yayi ma'ana, yayi ma'ana. Shi ka ji ayan ga kurun an yi mata talifi daidai biyar. Tunan ijazul Qur'an kin Qur'ani ya gagara. Ga gagaran sama shan da manzo Allah ya tambaye Jibrilu ma hadha? Jibril ya ce ni ma ban sani ba, shi na je wurin Allah. Don Allah wanga bai isa mu gane gagaran Qur'ani ba. Ya ce innahu sami'un alim. Sai Allah ya ce me? Yanzu Allah zai koma zuwa ga mutanen kirki. Na'am, me Allah ce?
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان
Na'am.
تذكروا فإذا هم مبصرون.
To, ɗan wayensu.
وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون.
To, sai wurin.
إن الذين اتقوا.
Allah zai bayanin mutanen kirki. Su ma mutanen kirkin nan wani abu na iya samun su, ko kuma suna iya samun kansu cikin hali na sabon Allah, ko ana iya mutum ya samu kansa cikin wani hali ya fita kan hanya. Mun gane ko? Ana iya a samu mutum ya fita me? Ya fita kan hanya. Ayin Bahaushe ce ka fita kan hanya, kun san ma'anar shi ko? Eh, wani Shehu wai wani ya doki wani da mota, ya doke shi da mota, wai shehun ne. To ina jin shehun kamar sunna ne, ya gane sunna. To da ya doki wani da mota, yana dokansa da mota, ya fito za shi, shegan shi kan hanya, she doke Shehu ya saya ya doki muridi. Suna cikin tafiya, she ce Shehu yanda ka doke ni ga ina son in kiyama ta kai kuma ka doke ni haka na. She ce to ka tabbatar kana kan hanya, yanda kake hanyan ga na doke ka, ka tabbatar ran da na zo. Kun gane Hausa mu? Amma ba ka kan hanya ya zan doke ka? Watan da ya fito ne yana lungu ne ya gan shi. Tun da aka shi nan ke ma muridan. Kuma an ce washe Ibrahim ya gyara muridi sun ga magana. To wace Shehu doke ni da yadda ka doke ni da motan ka doke ni kiyama haka nan. Shi ya ce kai ne ka tabbatar na bullo kuma kana kan hanya haka. To kai da kanka Bahaushe ce maka ka tabbatar kana kan hanya, bi ma'ana ka tsaya kan Qur'ani da me? Da sunna, shine kan hanya. Kul hazihi sabili ad'u ila Allah. Shi yasa in kana sai kan hanya ba she Shehu ya doke ka ba. In kana sai kan hanya manzo Allah zai ta ɗaukan ku ɗaya bayan da bai sayawa shi cikin gidan aljanna. Shi yasa kai baka da hankali, Shehu ya komo da kai kan hanya. To Allah ya sa haka ne. Wai ne wai. Sai Allah ya ce innal ladhina taqaw, wanda yake alladhina taqaw, wanda yake ittaqaw shirka, wanda yake sun kame sun bar shirka, suka bi Ubangiji Allah da taqawa, duk abin da Allah ya sa su suna yi, wanda Ubangiji Allah ya hane su suna iya gwargwadon su suna bari. To wannan an ce innal ladhina taqaw bi ma'anal mu'minin, da mu'minai ake nan. Me yake faruwa?
إذا مسهم طائف من الشيطان.
Idza massahum ta'ifun min ash-shaytan. Malum suka ce ta'ifun, wani kira ya ce tayyifun, wani kira ya ce taifun. Idza massahum ta'ifun min ash-shaytan, idan at-ta'if wani waswasi, bi ma'ana in an ce ta'ifun nan wani mai kewaya ya kewaye su, shaydan kenan. To me yasa Allah ya yi amfani da ta'ifun? Don shi ya ce wala atiyannahum ko min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim, sai ce me? Wala tajidu aktharahum. Shi yasa na zo gaba, na zo baya, dama, hagu, na bi su ta ko ina. Kaga kewaya kenan, ya bi kana, in ka bi nan ya bi kana, in ka bi nan ya bi. Insha Allah ce ta'ifun. In an ce kuma taifun bi ma'ana ma yutakhayyalu fil qalb, wanda yake kana zaune shi kana wani tunani tunanin banza cikin zuciyanka, kamar da nace muku, kaman in ya zo ya shige ka, kana tunani waye halici kaza, waye halici kaza, haka kana fara halitta, kana fara tunanin to waye halici Allah. Babban magana kenan. Shi dan ya sami zai ribace ka, kana su wani tunanin banza banza yana zuwa da mutum haka nan, yana iya tunanin banza banzan nan. Wannan iya zauna zai ce, ya ce kaman to an ce kaman wayan ga aljanna, wayan ga wuta, da Allah ya halittan ga ya ce wayan ga su shiga aljanna, ya halittan ga ya ce wayan ga su shiga wuta. To yanzu ai Allah ya halice mu, ya sa wa'ansu aljanna, ya sa wa'ansu wuta, ya za wa sa wa'ansu aljanna, a sa wa'ansu wuta. In ai haka, in ai haka kuwa bayi ta'ifun, shaidan ya same ka.
Shi ga irin wannan za ana yi a samu wa'ansu yana cikin zuciyarsu amma ba su faɗi ba. Allah ya shi halice mu, ya sabi da muke ciki. Yana cikin, kana iya zuwa ka ko wani tunanin da kake yi mai girma in ya fito duniya ya bom. To Allah ya san wannan. Yace innal ladhina taqaw, wa'anda yake muminai wanda suka yi takawa, idza massahum ta'ifun, idan wani waswasi ya shafe su min ash-shaytan, daga shaytan. Na'am.
تذكروا.
Tazakkaru, nan da nan in suka fara tunanin, yana tunanin, yana tunanin, yana tunanin, she tuna da Allah, she gane kai wanga maganin gabarin bashi. Yasa lokacin da ka samu kanka kana cikin wani tunanin mugun aiki, kana tunanin kaza, kana tunanin kaza, da ka komo ka ce kai barin sa hankali wo, tazakkaru, ka gane ke. Ko kuma ka shiga za ka yi she ka tuna Allah ya ce kaza, manzo Allah ya ce kaza, shine tazakkaru arafu, ko kuma tazakkaru she su gane wanga wasailu shaitan ne. Tazakkaru anna hadha, she su gane wa'in gannan hanyoyin shaitan ne. Shi yasa duk sanda Allah na bayani ya ce kaga muminai wayanda yake sun yi takawa suna bin Allah da gaskiya, yan tauhidi, idza massahum ta'ifun min ash-shaytan, bi ma'ana almas min ash-shaytan yana shafe su, shaytan na iya zuwa musu, amma ga halin su in shaytan ya zo musu da wata fisga ko ya zo musu da wata waswasi ko wani waswasi zai fidda su kan hanya, tazakkaru ai arafu Allah, su gane Allah, wa arafu, sannan kuma su gane cewa wannan hanyar shaytan ne, bar mu bashi. Yasa duk sanda in kaga ka shiga cikin wani hali da bai dace ba, kana iya ka tuna ka dawo baya, to da kai Allah yake cikin ga aya. Muna iya mu samu kanmu cikin mummunan hali. To Allah ya ce siffofin muttaqin, siffofin muminai shine suna iya samu kansu cikin wannan hali, amma suna tunawa da Allah. In suka tuna da Allah, sai su ja da baya. Akwai wani lokaci da Zainul Abidin, jikan jikan manzo Allah, tattaba kunnin manzo Allah, wata cikin bayi sadakunsa ta bata mai rai, ta bata mai rai sosai. Zainul Abidin ya ce kin gani yayi fushi, yayi fushi, yayi fushi, da yayi fushi zai mata aika aika, zai mata tashin tashina, zai hukunta ta. Sai ta ga kaman wanga inda ya kai da ninga, in ba na gama shi da Allah ba bai yi. Shi kenan malam shi ta fara jan ayoyi tana wal kazimin al ghaiz, don yayi hushi sosai, ita kuma alaram ya ce. Shi yasa da ta ga yayi hushi, shi yasa ya kamata timing yayi very very important. Timing, kun san timing, bin abu kan lokacin sa yayi very very important. Ana iya timing ya fidda kai, timing kuma ya kashe ka. Shi yasa da ta ga yayi hushi, shi ta ce wal kazimin al ghaiz. Da yaji dama kakan shi ya an ka saukan mu Qur'ani, da yaji wal kazimin al ghaiz, bi ma'ana gidan aljanna wa'anda da su shiga uiddat lil muttaqin nan, ko ba ka ba, yana daga cikin su wal kazimin al ghaiz. Sai ce tunda kin ce wal kazimin al ghaiz, gashi na kazamtu ghaizi, na hadiye hushin.
Allahu Akbar.
Shi ta kara wal afina anin nas, ya ce afautu anki, na kuma yafi. Shi ta kara mai kuma wallahu yuhibbul muhsinin, wanda suke kyauta, wanda suke kyautayi, su yi sadaka, su yi alfarma, Allah na son su. Yace kai to na ba na yafe miki ba, na yanta ki, ki tafi.
Allahu Akbar.
To kaga farkon ya shiga cikin wani hali, jan ayan Qur'ani she komo da shi ko idza massahum ta'ifun min ash-shaytani me tadhakkaru waqafin. In kaga kama in ka shiga cikin hali, in an ja aya yana dawo da kai baya, to da kai Allah yake. Amma kaga kana shiga cikin wani hali ana bayani Allah ya ce manzo Allah ce ji don shi me ayi bayani a ce wallahi ka ce ba mu ji, na saba jin wallahi. Akwai wanda ba ko rantsuwa dubu zaka bai ji. Kun san dalili? Ya wula ya raina Allah, ba ruwan shi da Allah. Akwai wanda zaka ce malam na gama ka da Allah lokacin kake she ka ji yanzu ma kake bata min rai, wallahi ban ji. She wani mai alfarma ya bullo, sarki lafiya, ya ce wallahi kaza kaza, a wani to yaki maka magana, ya ce wallahi sarki saboda kai an bari. Kai lalle wanga almajirin shedan kenan. An gama ka da wanda ya halice shi ya ba sarki sarauta kakiya. She ka zo wanda ke kashi yana mishari yana boli yana miyau, Shi yayi magana kaji. To Ubangiji Allah na nuna muna ya ce tazakkaru, su waɗanda suke da takawa muminai, idza massahum ta'ifun min ash-shaytan tadhakkaru ko sai Allah ce me?
فإذا هم مبصرون.
Allah ce fa idza hum mubsirun, nan da nan zaka gansu mubsirun, zaka gansu suna gani, su komo cikin basira, su komo cikin hankulansu, su komo cikin hayyacinsu, suna bin Allah subhanahu wa ta'ala. Tadhakkaru, sha Allah ce me? Fa idza hum mubsiruna, zaka ga sun komo suna masu basira. Abinda suka fita ciki jiyan nan sun komo baya, shi yasa in ya komo nan ya zama mai basira kenan. To ja mu je.
وإخوانهم يمدونهم في الغي.
Ai bi ma'ana in an yi bayani wa ikhwanuhum nan, wayannan mutanen banza kuma kenan, wayanda yake ikhwanuhum ƴan wayansu, yamuddunahum, wannan ayan ya ce yumaddunahum. Almad ghaliban yusta'malu fi shar wal imdad yusta'mal fi alkhair. Da Ubangiji Allah ce wa in ya'tukum min fawrihim ka wa in ya'tukum min fawrihim hadha, shi ce me? Yumdidkum. Shi yasa imdad ana amfani da shi wurin me? Wurin alkhairi. Amma almad ana amfani da shi wurin me? Wurin sharri. Kamar nan Allah ce yamuddunahum ikhwanuhum, ƴan wayansu, yamuddunahum suna taimakonsu. Domin in an ce almad ko al'imdad da muke bayani, kana cikin wani hali she wani ya zo ya shiga baya, kun je yaki sha turo muku madad, ko kuma a'a kana mugun aiki she wani ya zo yana zuga ka, shi wanda ya zo yana zuga kan nan yana taimakon ka cikin wannan. Insha Allah ce wa ikhwanuhum, kaga ƴan wayansu nan bi ma'ana shaydanu kenan, me suke yi?
يمدونهم في الغي.
Suna taimakon su. Na'am.
في الغي.
Fil ghayyi, a cikin bata. Wayanda su ba masu takawa ba ne, wayanda su da yake masu sabon Allah ba su wayannan mutanen banza ne, fasikai ne, suna da ƴan uwa, wannan ƴan wannan shaidanu ne, yamuddunahum suna taimakon su, yamuddunahum suna ƙarfafa su, fil gayyi a cikin bata. Yayi bata, in ya aka wayi gari sabuwa, jibi ma sabuwa, shaidan kenan yana zuka shi, yana taimakon sa, bai ji bai gani. In shirka ne bai ji bai gani, wanda zai yi na gobe yafi na wanda zai yi na gobe yafi na yau. In kun duba mushirkan jiya cikin kuma shinga, wallahi na yau sun fi su. Akwai abin da mushirkan jiya waɗansu 'yan darika ba su faɗi ba, yanzu in suka taso ma suka ji ne yanzu suna faɗi, shi sun nemi tsari. Yasa Allah ke ba mu labari ya ce waɗanda ba su tsoron Allah fasikan, ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayy, shaydanu ɗan wayansu, yamuddunahum suna taimakon su, fil ghayy, al ghayy bi ma'ana dalal, bata. Na'am.
ثم لا يقصرون.
Thumma la yuqsiruna, thumma la yaqsirun. Kai kace thumma la yuqsirun, thumma la yaqsirun. Sa'annan in kaga an ce aqsara bi ma'ana kaffa, aqsara an shay bi ma'ana kaffa. Thumma la yuqsirun, suna mugun aikin, shedanun kuma na zuga su su shiga su dawwama, ba su bari. Thumma la yuqsirun, ba su takaitawa. Shi sa ya baka mamaki, kaga wani yana mugun aiki ba alaman zai bari. To Allah ya ce wayannan shedan na bayan shi kenan, yana ce mai je kai ne namiji, yi muna bayan ka. La yuqsirun. To shi sa la yuqsirun ya iya zo wajihi biyu. Su wanda ake taimakon su suke mugun aikin nan, yana mugun aikin bai takaitawa, yana shirka bai takaitawa, yana bid'a bai takaitawa. Shi yasa kaga yanda yayi bid'a shekaran ga, bid'an sabon shekara shefi na shekaran ga.
Allahu Akbar.
She kaga malam yana yi kuma yana sa maka haushi, yana yi bai bari, yana yi bai bari. Maluma suka ce shi mai bid'an ko mai shirkan ko fasikin bai bari, ko kuma a'a wanda ke taimakon shi bai bari. Shi yasa shaka ce thumma la yuqsirun, shi wanda ake sa bai bari bai takaitawa, wanda kuma yake sa wan bai takaitawa. Zamu ne da muje ko ne dan Allah kwanda zai ce wani asaya shi za mu wani ko ce muje, magana ya kare. Shi yasa ɓangaren duk baki wannan la yuqsiruna, wannan ko la yuqsiruna. Na'am, sai Allah ce me?
وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها.
Ikon Allah.
قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي
Ilayya min rabbi.
Na'am, ja mu je.
وإذا لم تأتهم بآية.
Malum suka ce wa idza lam ta'tihim bi aya, ma'ana ayan ga shine Allah na ga da Annabi Muhammad idza lam ta'tihim bi aya, idan wata aya baka zo musu da wata aya ba. Idza lam ta'tihim bi aya, in baka zo da aya ba. Annabi Muhammad ana iya wahayi na sauka, shi a wayi gari ayi wani lokaci wahayin bai sauka ba. Shi sa ana iya yau ya ce aya kaza ta sauko, don duk ayan da ta sauko manzo na karantawa. In aya ta sauko manzo na karanta, shi fito Allah ya ce kaza, gari ya waye Allah ya ce kaza, da safe Allah ya ce kaza, aya kaza ta sauko, aya kaza ta sauko. To ana iya a wayi gari sai wahayi bai sauko ba. To wahayi bai sauko ba, me suke yi?
وإذا لم تأتهم بآية.
Idan aka wayi gari she aka yi kwana biyu ko uku baka zo ka ce aya kaza ta zo ba, bi ma'ana kullu yana faɗi yana faɗi, sai aka yi wani kwana dai suka ji shiru, gare waye suka ji shiru, jibi suka ji shiru, me suke yi?
قالوا لولا اجتبيتها.
She su zo su ce a Muhammadu ya mu kwana uku kwana biyu ga mun ji shirun fawo. Muhammadu wallahi mun ji shirun, ya ajiye ba mu ji ka bo, a shekaran jiya ma kana kai shiru. Kamar manzo Allah ya ce a ai ayan bata sauko, shi ce a'a laula jitabaita. In ka ce an ce jaba, bi ma'ana in ka ji Balarabe ya ce jaba, jabaitul ma'a, bi ma'ana jama'tuhu, bi ma'ana ikhtalaqtuhu wafta'altuhu. Laula jitabaitaha, shi ce to Muhammadu laula fta'alta, yanzu ai tunda ka ce Allah bai kawo ba ko, yanzu kai da kanka yi dabara ka kawo ayan mana, kaka bari ai kwana uku, da kai da kanka yi ƙoƙari ka kawo ayan. Laula fta'altaha. Dama suna tuhuman manzon Allah, suna ce shi Annabi Muhammad yu'allimuhu bashar, wani mutum ne ke koyar da shi. Sai Allah ce lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jabi, wanda ke zuwa manzon Allah yana gaida shi nan ba ajame ne fa, suke cewa kuma shi ke koyar da manzon Allah. Kuma sun sani, Larabawa sun san ba ajame bai gaya ma Balarabe wani abu, amma don iya shege shi su ce wai manzon Allah ayoyin na wurinsa. Shi Allah ya ce lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jami wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Shi wanga ba ajame ne, sannan abin da kuma nake ba manzon Allah ga arabiyyun ne mubin, ya kuke cewa shi ke masa wannan abin?
Allahu Akbar.
To kaga nan duka raddi ne. Sai suna ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam laula jitabaitaha ay hal fta'altaha wa ansha'taha min qibali nafsika wa ikhtiyarik.
Sallallahu alaihi
Tunda Allah yi dabara mana. Tafsir min tafasir wa tafsir yaqul wa idha lam ta'tihim bi aya, idan baka je musu da aya ba, baka ce musu Allah ya ce ba, qalu laula jitabaitaha, bi ma'ana suna neman mu'jiza. In suna neman mu'jiza, manzo Allah yake mu'jiza, sai su ce to kai da kanka, manzo Allah yake bayanin mu'jizan ko yake kawo mu'jizan, sai su ce to kai da kanka yi mu'jizan mana. Akwai lokaci da suka zo ran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka nuna masa, suka ce Muhammadu ka dame mu, yau mun zo da magana guda, kalmatul fasl, yau dai za a raba gaddama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ce lafiya? Suka ce abin da muke so ne za mu kai ka mu nuna maka wani babban dutse, busasshen dutse. Sai suka je suka nuna da manzo Allah wannan dutsen, suka ce dutsen ga muke son ka bari ya zama zinariya tun daga farko har ka samu kwashi, kai ma ka dibi naka. Shi manzo Allah ya ce to in ai haka me zai faru? Suka ce dutsen na zama zinariya duka mu kalmar shahada. Manzo Allah ya ce a'a, aw tafa'alu, kun aikata? Suka ce bala, mu aikata, ba problem, kai dai bar dutse ya zama zinariya kawai ya kare. Da manzo Allah ya ji, shi manzo Allah ya sheka, manzo Allah ya kai wurin wannan dutsen ya saya, ya daga hannu zai gaya wa Allah, shi Jibril ya sauko. Muhammadu, Allah ya ce zan gaya maka yanzu yanzu kana gama addu'a dutsen nan zai zama zinariya yanzu yanzu.
Allahu Akbar.
Amma ya juye imani kamar yadda suka yi alkawari, azaba ta sauko kwasam. Shi sa one option 2 ya ce menene option 2? Ka yi haƙuri da wautansu, su in ba su yi imani ba su sun yi, indiyan ba su yi ba jikoki su yi, in jikoki ba su yi ba Tattaba kunninsu duka musulmai ne. To tun da ya zabi, yanzu kuma suna bayan shi suna jiran dusen ya zama zin. She manzo Allah ya juya, suka ce a'a Muhammadu, ya ka zo kai addu'a kuma she wuce ya bar su. Suka ce mun ga muku ai, wa iza lam ta'tihim bi aya qalu law lajtabaitaha. Shi yasa da suka yi kiwon nan manzo Allah yake bar abin ya juye, sai Allah ya ce wa ma mana'ana ko an nursila bil ayati illa an kazzaba biha al awwalun wa ataina thamuda an-naqata mubsiratan fadhalamu biha وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. Allah ce ba abin da ya hana mu mu bar wannan dusen nan mu yi mu'jiza kanta, ba kuma ya hana mu ba, ba kuma ya hana mu wannan ba, illa an kazzaba biha al-awwalun. Iyayensu larabawa na farko yanda suka sun karyatar, shi sa mun san su, mu muka halice su. She ba a zabi banu Isra'ila ba, ba a zabi kowa ba, shi aka zabi kakanninsu. Wa ataina thamuda. Me yasa aka kawo thamuda? Domin thamudawa larabawa ne, kuma sun san kakanninsu kenan. Allah ya ce kakanninsu samudawa, ataina thamudan naqata, sun nemi suka nuna dutse, su ba su ce zama zinariya ba. Kaga jikokin ga sun yi smart ma sun fi kakanninsu, domin kakannin nan su wauta suka yi, da aka nuna musu dutsen, she da suka nuna dutsen, she Annabi Salihu ya ce me kuke so? Suka ce taguwa ta fito. Amma su wa'anga ƙananan ga ƙananan tankwa ne, su da suka duba dutsen suka ce ya zama zinariya. Don Allah wanga tambayan farko da nabi waye smart? To amma smartness su daban-daban, amma kafircin su guda. Shi Allah ce ataina thamudan naqa, samudawa mun ba su naka taguwa, mu busira suna kallo, amma kafaru biha suka karfa. Ataina thamudan naqata mubsiratan fazalamu. Shi Allah ya ce sun karyatar, suka zalunci wannan dabban. Shi Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma nursilu bil ayat, mu ban ba mu aiko wata aya, bi ma'ana ba mu wani mu'jiza, illa me? Illa takhwifa. Ba mu yin ta kawai don ku ce ah ye an yi magic. A abin ba magic ba ne, yafi ƙarfin magic, mu'jiza ne, muna kawo ta ne mu tsoratar. Shi yasa Muhammadu in sun kiya duka sun mutu. Shi manzo Allah ya ce a bar su, a bar su. Na yi haƙuri jikokin su su yi imani. Don Allah da manzo Allah ya haƙuri jikokin su yi imani ko su yi imani ba? Akwai kafiri Madina yanzu? Akwai kafiri Makka? Ta shi kenan. Laula jtabaitaha, don me kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ansha'taha ifta'altaha wa ansha'taha min qibali nafsik. To sai Allah ya ce da manzo Allah ga jawabi, ba su jawabi.
قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي.
Qul lahum ya Muhammad, Muhammad ga ya musu, kun gani Annabi Muhammad, attabi'u innama abin sani kawai, attabi'u ma yu'a ilayya min rabbi, ni ban kage kage, ban karambani, ban kirkire kirkire, duk abin da kuka ga na biyayya ko kuma duk abin da kuka ga na kawo biyayya ne daga Ubangiji na, ina bin abin da Allah ya sa ni ne. Shi yasa ka ku yi tunanin duk abin da nake bayani nan ni ne, ba ni ba ne. Attabi'u ma yuha, ina bi ne, ina aiki ne da umarni daga Ubangiji na Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce musu me?
هذا بصائر من ربكم.
Hadha alquran, wanga qur'ani da kuke izgili akai, ina son ku gane, basairu jam'u basira, basairu abin lura ne, abin kula ne, abin tunane ne, hujjoji ne. Malama suka ce basair hujjajun wa bayanun wa burhan, hujjoji ne, dalilai ne, abin lura daga wa?
من ربكم.
Daga Ubangijinku, ba abin izgili ba ne. Yanda kuke izgilin na yafi ƙarfi. Qur'ani abin a karanta ne, a yi izina, hujjoji ne da dalilai, ba abin sha ba ne. Ba an kawo Qur'ani a sha ba ne. Ba wani sahabi da ya sha Qur'ani, ba manzo da ya sha Qur'ani.
Allahu Akbar.
Manzo Allah bai sha 23 years, inda an sha ya kamata mu samu rana ɗaya ya sha. Ko dai in manzo Allah bai sha Qur'ani ba, ba wanda ya isa ya kawo dalilin shan Qur'ani. Ko wane ne, ko da malamin sunna ne, ba mu karɓa. Domin uban sunnan shine wa?
Bai taba sha ba, ko Malam Ibrahim ya taba sha? Akwai hadisi ko maudu'i da ya bayani shan Qur'ani? To bayan wai wani Abdullahi ibn Abbas ya faɗi, wai wani su wane ne, wani maluma sun ce kaza, to mu aje duka. Manzo Allah fa me ya faɗi? Shi me ya faɗi kan shan Qur'ani? Tunda bai sha ba, ba mu sha.
Allahu Akbar.
Malumman nan ba wanda za tashi kiyama wai za mu je mu bi shi. Mun tashi kiyama manzo Allah muke bi. Yasa ba mu son mu kawo wani abin da zai zama problem, ba mu son wani abin da zai kawo wani, ba mu yadda wani ya kawo mana problem. Ita sha har a sa maka mai sha.
Sise.
Idan yanzu na gama an ce na zagi wani ko kai ita sha a sa maka mai sha, amma mu ba mu sha. Hadha basair, ya ce wannan basair Qur'anin nan hujajun wa bayanun wa burhan. Sai Allah ya ce me? Min rabbikum, daga Ubangijinku. Na'am.
وهدى ورحمة.
Sa'annan Qur'anin na huda, shiriya ne. In kuna neman shiriya cikin tafiya to Qur'ani kenan. Sannan me?
ورحمة.
Sannan rahama ce Qur'ani. Huda shiriya ne, wa rahma da rahma. Na'am.
لقوم يؤمنون.
Liqaumi yu'minun, ga al'umma ko kuma waɗansu mutane yu'minuna, suna ƙarfin imani ga ubangijinsu Allah subhanahu wa ta'ala. To bayan Allah, kaga yanzu ana bayani wanda suka san Qur'ani kenan, ya karanta, ya zauna, ya yi tunani, in kafa hujja ne ya kafa hujja da shi kaza. To akwai waɗansu shi zero ne. Yanzu aka wani shi Qur'ani, buɗe Qur'ani, yadda ka buɗe shi haka zaka rufe shi. Ta duba to na ne nan ma bai sani ba, ko suran da ke kai bai faɗi. Shi fa ya zai da shi? Malam Umar.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له
A bai zuwa kasa, na cika ne full.
وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Na'am.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
To ja mu je.
إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون.
Na'am. Allahu akbar. Ja mu je.
وإذا قرئ القرآن.
A wayanda ta ce to mu yanzu batun Qur'anin ga ni ban iya karatu ba, tafsirin ma ni ban sani ba, insha Allah ce to ga naka. Wa idza quri alquran, idan an karanta Qur'ani. Wa idza quri alquran, idan ana karanta alqur'ani, siga ne na madi amma yana dokan mudari'i.
Allahu Akbar.
Mabni lil majhul. Idza quri alquran, kowa ke karanta Qur'ani. Idza quri alquran, ko ina kaji ana karanta alqur'ani, tunda kai baka iya ba, kai ana karatun baka iya ba, sarki baka iya ba, dattijo baka iya ba, she kaji Alaramma Abdul Azim na karatu, ko kaji Alaramma Umar na karatu, Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, ko kuma kaf ha ya ayn sad, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya. She kaji ana karatu, kai baka iya bo, kaji ana yi da babban dattijo da don akwai dattawa da ba su karatu Qur'ani bai iya ba. In ka gan shi, in muka bullo wani wuri ma ka aza shi ne malami, amma riga ne da fulla kawai.
Allahu Akbar.
Ce min Sheikhu Sakir ko? To ga dalilin shi nan. Mun je Najeriya ne. To da muka je Najeriya tawaga ne sosai. Malam, in za mu je gaisuwa, in an ce za a gaishe wuri kaza, za a je a gaishe maluma, ana shiri sosai. To amma ni in na sa jallabiya, shan sa ƙaramin fullana, shi fullana farin nan. To shi yasa in mun je su kuma su samu ba.
Sa mun bullo akwai masu manyan kaya. Shi yasa sha ce wanne kaza, wanne kaza, wanne kaza, wanne kaza. She rana ɗaya she muka je wurin Kabiru Gombe, farkon sani mu da shi kenan. Da muka je wanne kaza, Alhaji kaza kenan, wanga kaza, wanga kaza, wanga kaza. Ni kuma ga ni na irin shirin Malam Musan. She aka ce to wanga shine Anas kaza kaza kaza. Shi ce kai ne Anas? Ne ce a wannan Shehu Sagir kenan. To ya ga alaman da ya kamata ni ma fullana ya yi girma. Amma na yi na takari, kun san takari ko? Kun san takari? Yaran Larabawan Saudiya bakaken nan su ake ce matukuroni takari. Ya ga na yi na takari, ce a wannan Shehu kuma amma Sagir kankani. To dalilin Shehu Sagir kenan. She saran da za mu je wurin Shehun Borno, shi aka aje ni. Ce Anas, don Allah wurin Shehun Borno za mu samu babban riga kasa. Da kyar aka yi da ni malam. Ni na fi son haka, kun gane ko? Da hakan samu ja, amma wani babban riga kana karatu kai haka, kai haka, kai haka. Shi dai fullana ne ina yawan gyara shi. To shi Allah Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce to kai baka iya ba. Shi ma alaran na karantawa yana jan ayoyin Qur'ani, ana jan ayoyin Qur'ani, kai da baka iya nan me ake nema wurinka?
Fastami'u lahu.
Allah ce fastami'u lahu, bai ce fasma'u ba, domin sami'a da istima daban-daban ne. Sami'a da istama'a bambanci ne, akwai bambanci. Larabawa na tare da ni. In an ce sami'a kad yaqsid aw la yaqsid. In an ce ya ji, ya an iya kana wucewa ne kurin shi ka ji, ba don kana son ka ji ba, ko kuma an iya ka nemi ka ji ne ka ji. Shi san an ce sami'a kad yaqsid, ya yu ya nufi ya ji, ya yi kuma bai nufi me ba ya ji ba. Amma in an ce istama'a, ziyadatu ta fil af'al tufidu me? Tufidu talab. In an kara ta'un to babu shakka ya zauna ne kai ya nemi ma a karanta mai yaci. Shi sa insha Allah ce idza quri alquran, idan ana karatun alqur'ani kuna wurin, abin da ake nima ne shine me?
Fastami'u lahu.
Ku ba da hankulanku, ku nasu, ku yi istima'i zuwa ga Qur'ani. Ku ba da hankula, ka bashi girma, ka nasu, ka saurari. Sannan me?
Wa ansitu.
In kuna saurara, kada kana saurara kuma kana magana, ka saurari ka yi shuru. Maluma suka ce nan ga idza quri alquran fastami'u lahu ko wa ansitu amr ne. To wanga amrin ga lil wujub ne, wajibi ne ko ba wajibi ne? Maluma suka ce akwai inda yake zama wajibi, akwai inda bai zama wajibi ba. Akwai wanda suka ce inda yake zama wajibi ne ko saukan ayan ga shine a da in manzon Allah in yana ba da sallah, sabai suna iya wani magana ya taso bayan sa ana iya yi, ana sallah kuma ana magana. Shi yasa ana iya ana karatun Qur'ani, shi ne ce a jiya baka ji kaza ba ko kaza, ana iya ko kuma wani magana dai a ce a kaza, ko kuma manzo Allah ya karanta Qur'ani su ma suna karanta, in ya faɗi shi su ma su fada. Sai Allah ya ce a daga yau idza quri alquran fastami'u lahu. Wajibi ne kowa ya shiru ya ji. Kada wani in ana karatun Qur'ani kai shirun da manzo Allah ya fara alhamdulillahi rabbil alamin kai shiru. Amma in ba lokacin da ake sallah ba ne, ana dai karatun alkur'ani ne, to wannan ba wajibi ba ne. In ka zo ka zauna kana suka ji ka samu lada, in ko baka samu kaji ko kana cikin wani shagalinka, wannan to ba laifi. Akwai bayanan maluma su yi bayanai da yawa kansa. Fastami'u lahu. Sai Allah ce me?
La'allakum turhamun.
La'allakum, la'allan ga bayin Allah min Allah wajib. Domin shi la'allan nan yufidu tawaqqu wa taraji. Mun gane ko? Ko samma wurin Allah in ka ji la'alla ya bullo ta wurin Allah wajibi ne. Kama Allah na gaya muna in ana karanta alkur'ani kuka yi kawaici, kuka saurari, kuka saurari, kuka yi kawaici, babu shakka ni na wajabta ma kaina yi muku rahama. Duk wanda ya saurari alkur'ani na masa rahama. Na'am.
Wadhkur rabbaka fi nafsik.
Sannan Ubangiji Allah ya ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wazkur rabbaka, batun zikiri ya bayyana. Raddi kenan zuwa ga mutane biyu. Wazkur rabbaka, ka ambaci Ubangijinka. Wazkur rabbaka, ka halarto ambaton istahdir azamata rabbik, ka Wato ka halarto ambaton Ubangijinka fi nafsika, a cikin kanka. Wazkur rabbaka, ka ambaci Ubangijinka a cikin kanka da kanka. Kaga na an yi raji ga mutane biyu. Na farko wanda ba su son zikiri, da wanda kuma suna zikirin kuma suna kuwa. Ke sa kan da baka zikiri an ce kai zikiri, kai zikiri, kai kuma kai da kake zikirin kuma ga yanda Allah ya nuna ayi. Shi ce me? Fi nafsika, a cikin kanka da kanka. Kana gama sallah, astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal fi nafsika kenan. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. واذكر ربك في نفسك. Kun ga ake zikirin? Amma ba la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha
Allahu Akbar.
fi nafsika. Wani kuma wai shi yana da energy, la ilaha illallah, Allah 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 Allah, fi nafsika. Sha Allah ce me? Tadarru'an, kana mai kankantar da kai. La ilaha illallah, la ilaha fi nafsika. Wani kuma ya tuma zikir zikir, ana tuma. Allah ce la tadarru'an, kai ladabi,
Allahu Akbar.
kai ladabi. Samu wuri ka zauna, an kare sallah shi ka samu wuri ka ɓoye, kana zaune. Subhanallah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah da wuya shi, la hawla wala quwwata. Fi nafsika tadarruan, kana mai kankantar da kai, wa khifatan, da khushu', tsoron Allah. Sai Allah ce ne
ودون الجهر من القول.
Duna lijari, ba da iwu kana kowa ba. Kaga an kore kuwa, an ko waye kore kuwa? Shi yasa Allah Allah duna aljahr, Allah Allah Allah. To me Allah Allah?
Allahu Akbar.
Hu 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 hu. Shi ka ce kare duna aljahri, ai biduni raf'il aswat. Akwai ran da sahabbai lokacin gabanin ayan ga ta sauko suna ana ambaton Allah, suna ta kabbara, ana ta kuwa, ana ta fidda wani tasbih. Shi manzo Allah ya ce ayyuhan nas arbi'u arbi'u ala anfusikum, hawwinu, ku sauka makanku. Wanda kuke kiran nan ba kurma ba ne, kurma ke ba kuwa. Kai Muhammadu, ko ya ce mai Kasimu, lafiya shi ce bai ji, bai ji.
Allahu Akbar.
Kore da Allah ya ake magana da kurma da ƙarfi. Allah kurma ne? Allah ba kurma ba ne. Shi yasa wanda kuke kiran shi na Ubangiji Allah ya ce wanda kuke kiran shi na fa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Shi ya ce ujibu da'wata da'i fa inni qarib, ina kusa kusa da ku. Tadarruan, sai ce me? Wa khifatan, sai ce me?
ودون الجهر من القول.
Wa duna al-jahri min al-qawl. Sa'annan kada ku ringa kuna ta babbai, kuna bayyana maganganu, kuna fidda maganganu, kuna maganganu, kuna kowa. Don Allah in babanka sunan shi Amadu, to na ji Amadu, she ya fita kan ya zo gida, ya zo iske da kai da matan shi da yara, sunan shi Amadu, sunan babanku Amadu, in ji wani kenan. She ya fita kan ya zo, she zo iske ku kuna zaune da umman kun taru kuna Amadu, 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 yaro babban yaro na Amadu, yaran na Amadu, shi kuma gashi nan ya shigo gida. Amadu ya ce a yanzu da wa ake? Ya ce da wa kuke, ko ba ka ba? Don me? Don Amadu Amadu na reni ne. Ya kamata a kiraye shi, inda kira, in zaka kira babanka kake kiransa, kana kiransa da sassautan murya, sa'annan da ladabi, sannan baka mai kuwa. In dai babanka ba siffofi ukun kake kiran shi da shi, to ina ga wanda ya halicci ubanka. In zaka kira babanka abba, abba, ko baba, ko baban kaza, shi kaga kuma ka wani kafadunka na kasa, muryan kuma na kasa. Amma she babanka kazo yana zaune, ka ce kai baba.
Allahu Akbar.
Wa duna al-jahri min al-qawl. Sallah ce wani lokaci da safe sannan da yamma.
بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Kaka kasance cikin gafalallu. Gafalallu wanda zai gafala bai zikiri shi ma haka ne. Gafalallu wawa wurin zikiri. Sannan sallah ce me?
إن الذين عند ربك.
Ai in ba ku yi ba ga wa'ansu. Innal ladhina inda rabbik, wayannan da yake inda rabbika, Indiya nan gaba Indiya makaniya ba ne. A inda rabbika ai qaribun, wayanda yake suna kusa da Ubangiji da biyayya da ladabi da ta'a. Suwa kenan? Mala'iku. Eh, mala'iku. Allah zai ba mu labari, ba mu kada ke zikirin ba, akwai masu yi. Siffofin da ya gwada nan duka suna yi. Me suke yi?
لا يستكبرون عن عبادته.
Ashe siffofin kuwa kuwan nan da rashin ambaton na siffofin menene? Siffofin girman kai ne. Shi ce su ba su girman kai. Shi sa wanda bai zikiri yan akwai alama mai girman kai. Wanda kuma ke zikirin da kuwace kuwace shi ma akwai alama mai girman kai. Shi yasa za a yi mai sai Allah ce, shi yasa Allah ya ce kunna na yi ku ummatan wasata. Kana zikirin amma kuma ba kuwace kuwace a ciki. Shi yasa bayan Allah, don Allah ai kana Allah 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 kana kuwa ku. To ya in kaga kuwa ma akwai wanda suke yi, akwai wanda ba su kuwa. In ya tashi, ka taba ganin wanda ya tashi da safe zikirin safe ya tashi ya zo yana alhamdulillahi allazi ahyana ba yana yi. Wani bi ma kaga mai kuwace kuwacin ga zikirin da ya fito baki manzo Allah bai sani ba. Wallahi bai san duka ba. Yanda manzo Allah ke zikiri da safe bai sani ba. Bai sani ba sam. Ba ladabi. Yayi rasta, yayi Dauda. Akwai wani magana in ba don yayi nauyi ba da she na faɗi. Ni ko magana bai min nauyi, amma yana da nauyi. Wallahi yana da nauyi ƙwarai. Ina shaidan ina fira office din ga masu Alhaji Yakubu. Ka ji wai wani ne an ce yayi abu da bakin shi, wai shi bai yi lafiya, wai shi bakin shi na karanta salatul fati, shi yasa shi ba
Allahu Akbar.
She matan kuma ta ce ni ma bakina na salati Ibrahimiyya. Kun gane? A rayuwa wata ka gane ku. Kun sai yana da nauyi ko? A ban yan faɗi, kuna yin faɗi. Ya ta shi kenan jannata. Wala yayi yayi. Kuna yi kaman ba ku magana, kuna magana ku. Innal ladhina inda rabbika, wayannan da suke gun a wurin Ubangijinka. Innal ladhina, lalle ne wayanda yake wannan nan inda rabbika, wanda suke wurin Ubangijinka, la yastakbiruna, ba su girman kai, suna ambaton Allah. La yastakbiruna, sannan da ladabi. Sai me?
عن عبادته.
Game da kiran Ubangiji, game da bautatawa Ubangiji. Sannan me?
ويسبحونه.
Wa yusabbihunahu yunazzihunahu, suna sarkake shi, suna tasbihi.
وله يسجدون.
Ba su sujjada ga kowa shi shi Ubangiji. Eh, ba su yi ma kowa. Su ake kira mala'ikatul muqarrabin. Innal ladhina inda rabbika su ne me? Al mala'ikatu al muqarrabin. Su kenan. La yastakbiruna, la yastakbiruna, la yatakabbarun. Ba sa girman kai. An ibadati, game da kiran Allah, bautan Allah, suna zama su nasu su bautata wa Ubangiji. Wa yusabbihuna yunazzihunahu wa yadhkuruna. Wanda bai ambaton Allah akwai alaman girman kai. Ya kamata ka zauna, kowa na neman Allah. Shi yasa duk abin da ke damun ka zauna bayan sallah, ka zauna ka yi azkarai, ko inda ka samu ka kebe kanka ka yi zikiri, astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, ka ta salati ga Annabi Muhammad. Amma me? Tadarruan wa khifa wa duna al jahri min al qawl bil ghuduwi wal asal. Sallace me? Wato shi yasa akwai azkarin safiya, akwai azkarin me? Da yamma. Shi yasa da safe manzo Allah na yi, ya zauna yayi ladabi. Don Allah kun taba jin ko aya guda ko hadisi guda ya ce manzo Allah yana salle yana kiran Allah? Ah, eh, salle. Sabai ma suka ce manzo Allah zai azkar ma kaji, saboda a samu kankan da kai. Da ya gama sallah tashi yake yi, shi ya samu inda kowa bai ganin sa, shi ga yana zikiri, yayi tasbihohinsa, yayi abin azkarinsa duka baki dai. Haka sabai zaga an kikebe bigire daban-daban, ana na ana azkar, baka sani ma abin da kowa ke fada.
To shine Ubangiji Allah ce tadarru'an, ma ku yi ambace shi amma tadarru'an, halin nan shine ne tadarru'an da kankan da kai. Sannan ku ta tsoron shi, ku sa tsoron Allah ciki, sa khushu'i da nasuwa. Sannan Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce walahu yasjudun, ba su yi ma kowa sujada sai shi Ubangiji Allah subhanahu wataala. Farkon sujjadan Qur'ani kenan. Shi yasa mu yi nazari mu gani. Bakara akwai sujada, Ala Imran, Nisa, Ma'ida, ko An'am, An'am babu, Araf sujada. Shi yasa farkon sujada na Qur'ani shine me? Shine Araf. Karshen fa, tunda ni na faɗi na farko, wa zai faɗi na ƙarshe? Akwai alheri na ba me shi. Don ina da wani kuɗi na. Na Ikra. Eh? Ya kake dariya? Baka sani ba. Ikra, Allahu Akbar. Ikra. Sannan sujadan Qur'ani duka da nawa ne? Nawa? 14. 14. Ko dai Malam Musa? 14. 14. 15. 15. Wanne ne? Nawa? Nawa? Kai da kai nake nawa? Eh. Wai nawa? 14. To wayansu sun ce 14, wayansu sun ce 15. Me yasa ake cewa 14 ana cewa 15? Eh? Kaga akwai saɓani kenan ko? Shi na so yin bayanin shi sabon sati insha Allah. Allah ya ce walahu yasjudun. Shedan ya ce ya waila. Shedan yayi kuwa, yana kuka. Ya ce dan Adam amarahu rabbuhu bisujud. An ce ma dan Adam yayi sujada, yayi sujada falahul janna, Allah ya bashi aljanna. Ni kuma aka ce yin sujada na kiya wutan jahannama. Yasa duk sanda kai sujada shi shedan yayi kuka. Wanga sujudun ga kuma sunna ne. Mun gane ko? Ana kiransa me? Sujudu at-tilawa. Yasa da malam ke karatu shi muka yi sujada, muka bar jikin shedan yayi zafi. To Allah ba mu ladan wannan sujada. Malam yanzu ja mu je, me Allah ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يسألونك عن الأنفال. قل الأنفال لله والرسول.
Na'am.
فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. وأطيعوا الله ورسوله
Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin. Allahu akbar. To wanga shine karatu mu sabon sati insha Allah. Yas'alunaka anil Anfal. Ayan ga ta sauko bayanin jihadi ne. Ta yi bayani kuma yanda ake raba ganima. Dalilin da kuma Allah ya sa a yi yaki. Sannan abin da zai karantar da mu sosai, nasara ba yawa ba ne, tawakkali ke sa a ci nasara. Ke sa duk wanda batun yawa ke damunsu, Suratul Anfal ta karantar da ku lamarin ba yawa ba ne. Lamarin menene? Allahu akbar. Allah duk abin da muka yi. Wa alaikum salam. Bari, in aka bani kuɗi ne na karɓi, amma ba kuɗi aka bani ba, bari magana kaji. Haka. Me za a yi? Ban ji ba. Ta mafiya sun ce wannan sujudu tilawa hukuncin da ke cikin kowane sujada ciki yake, musamman ma akwai wani addu'a da ya tabbata wurin manzo Allah, subuhun quddusur rabbul mala'ikati war ruh. Shi san kai wannan sujadan shi ka ce subuhun quddus rabbul mala'ika war ruh, rabbul mala'ika war ruh. Allahu akbar. Ina jin projectin da ke gaban mu shine bayani game da tanti da muke yi.
Mun iya gwargwado, ina jin ranar Talata tantunan sun fara zuwa. Tamanna rukunku. Muna neman har 10 ne. Shi sa wanda bai samu yayi ba, ko kuma a'a labarin bai kai zuwa gare shi ba, to wanga tantin ga da muke yi sadakatun jariya, sadakatun jariya. Shi sa ka iya kai, musamman musamman in kana da wani mahaifi da ya je yake gidan lahira, ko mahaifiyanka ko iyayenka guda biyu. Domin jiya da wani ya bani kuɗin tanti sai ce malam mahaifina da surukina, ya gwaggwada min wanda suka mutu cikin danginsa. Na ce lafiya? Ya ce tantin ga ina son in na yi ya zama waqf ne, sadaka jariya zuwa ga wa'in dangin baki ɗaya. Shi yasa kaga wannan in ka samu irin mutum haka yana baya, bi ma'ana kana tafo kana da irin wanga mutum haka, to wallahi kai lahiranka yayi kyau. Eh, tafonka na da kyau. In ka samu wanda suke fidda kuɗi da sunanka, wanda suke rijiya su sai fanka su sa masallaci, a zo a shimfida da duma. Bawan Allah, akwai wani bawan Allah da ga America ya zo masallaci, muna fama, ana faman neman kuɗi na sa da duma, shimfida da duma masallaci. Shi ya zo balarabe ne, kuɗi kusa da sama da wurin da mu je wurin $20,000. Shi ya zo ya ce ga $20,000 lafiya. Shi ya ce wai duk wanda aka ba, duk wanda aka karɓi kuɗi yana so a bashi kudinsa, ko kuma a'a a doki ai wani abu da shi, shi a doki nashi na a shimfida da duma. Ka san ba America akwai wani mai cikin mu, akwai wani cikin mu irin masu cuncin nan ne. Shi ya ce a'a wanda suka bayar nan sun riga ka dole da nasu zai. Shi ya ce yana roko a yi da nashi. Me shi ya kiya, ni kuma ina dan gane ina Allah Allah ce kama yayi mun ji. Ba Amurka kuma na gaddama. Karshe she ya ce yana da mutane daga Syria, ‘yan wayensa guda biyu, Bashar al-Assad ya kashe su, ya jefa musu bomfin nan, yanzu haka sun rasu. Bai da abin da zai musu shaida duman ga da za shi fita cikin masallaci. Shi sa ya gama mu da Allah mu shimfida da duman nan, lada ya kai zuwa gare su. Wurin gaba da muka ce sam'an wa ta'atan, ji da bi ya kare. Yi ma mamaci abu yana da muhimmanci ƙwarai. Ya rasu bai iya ma kansa komi, kuma ko akwai abin da zai yi. Akwai sallah lada ya zo, akwai azumi lada ya zo, akwai zakka, akwai sadaka. Ya tafi, kai da ya bari baya, kai ne yanzu zaka zama mutum na kirki. Shi yasa manzo Allah ya ce awwaladun salih yad'u la. Shi yasa duk wa yaron da ke yi ma mahaifinsa addu'a, manzo Allah ya riga ya nuna siffanka, ya ce kai menene? Waladun salih. Shi yasa na gama ku da Allah, ku fidda dukiyanku ku ciyar, lada ya kai zuwa gare su. Shi yasa wanda zai iya ya ba da 100, ko wanda zai iya ya ce malam ni na bayar guda, lada ya kai zuwa gare su. Allah ya saka muku da alkhairi. Allahumma fil li abdika Shaykh Tawfiq warfa darajatahu fil illiyin. Allahumma fil li jami'i mawtal muslimin الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم. Guda duka yana da 1300 Ghana cedis. Tentin nan ƙwaya ɗaya duka yana da 1300 Ghana cedis, 13 million kenan. Za mu zo mu shirya tantunan nan nan ya so duk sanda muka kafa wannan tentin, lada na kai zuwa gare ka, ko wanda kai da sunansa lada na kai zuwa gare sa. Allah, inda muka yi daidai Allah ka saka muna cikin mizani. Ubangiji Allah muna roƙonka duk inda muka yi daidai ka saka cikin mizani, inda kuma ka yi kuskure Allah kai ne Allah ka yafe muna kurakuranmu, inda muka tuna an muna bayani mun gane Allah ka ba mu ƙarfi da ikon gyara wannan kuskure. To Allah kai ne Allah, mamatanmu Allah ka yafe musu daga wakiliya. Allahumma fil abdika Shaykh Tawfiq, Allahumma fil abdika Shaykh Tawfiq warfa darajatahu fil illiyin. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.